Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fata kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji yaƙin kasuwanci tsakanin Amurka da China na ƙara faɗaɗa, inda shugaba Trump ya barazanar lafta kayan Sin ɗin ƙarin harajin kashi 50. Ƙungiyar agaji ta Red Crescent a Palestinu ta yi kiran a gudanar da bincike kan kisan jami'an agaji 15 da sojin Isra'ila suka yi a kudancin Gaza. Yayin da kuma aka yi bikin ranar 'yan sanda a Najeriya, shugabanninsu sun yi kira a inganta ayyuka da kuma walwalarsu.
Kowa ya san a ƙasar nan in ba 'yan sanda ba Najeriya. Saboda haka muna so mai godiya ga shi shugaban ƙasa da abin da yi kuma, amma a ƙara duba albashin 'yan sanda, aikin 'yan sanda, a ba su kayan aiki, a ba su inda za su zauna.
Masu sharhi a jamhuriyar Nijar sun fara tsokaci kan matakin hukumomi a ƙasar na sanya harshen Hausa a matsayin na ƙasa, yayin da Ingilishi da Faransanci kuma na aiki.
In so samu ne, yadda aka so a yi shi a Conference National, shi Hausa ya zamanto harshe official, harshe ne wanda ma'aikatu da masu haɗa aji na ƙasa suke amfani da shi.
To amma kafin mu je ga rahotannin, bari mu fara da labaran duniya tare da Umaima Sani Abdulmumin.
Shugaba Trump ya yi barazanar zafafa yaƙin kasuwancin da ke tsakaninsu da China ta hanyar kakaba karin harajin kashi 50 cikin 100 na kayayyakin su muddin Beijing bata jingine shirinta na ɗaukar martani ba. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, Mr. Trump ya ce zai kawo ƙarshen duk wata yarjejeniya da ke tsakaninsu muddin China bata yi biyayya ba. Wannan na nufin harajin da Trump yake shirin sanyawa China zai karu da kashi 100 bisa 100. A mako mai zuwa haraje-harajen da China ta sanya ita ma kan kayayyakin Amurka ake sa ran za su soma aiki. Kalaman Mr. Trump na zuwa ne kwana guda bayan girgizar kasuwannin hannayen jarin duniya sakamakon jerin haraje-harajen da yake sanya kusan kowace ƙasa a duniya. Masu zuba jari na fargabar za a shiga cikin matsin tattalin arziki. Manyan ƙasashen Turai sun asara sama da kashi 4 cikin 100 a rana ta huɗu jere. Kasuwannin Asiya ma an fuskanci faduwar da aka jima ba a gani ba a tarihi.
Those who hoped a new week would signal a new
Wakilar BBC ta ce masu fatan ganin za a iya samun sauƙi idan an shiga sabon mako sun yi mamaki. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tattalin arziki Kevin Hassett ya ce shugaba Trump zai saurari koke-koken masu wasu daga cikin abokan hulɗarsu. Shugabannin manyan hukumomi shida na Majalisar Ɗinkin Duniya sun roƙi shugabannin duniya su ɗau matakan gaggawa cikin hikima domin dawo da yarjejeniyar tsagaita wuta a zirin Gaza, domin a samu damar shigar da kayan abinci da magunguna ga mabukata. Makonni 3 da suka gabata, Isra'ila ta dawo da yaƙi da kuma datse duk wata dama ta kai agaji da man fetur, yayin da Hamas ta ƙi yarda a tsawaita matakin farko na yarjejeniyar da suka cimma. A birnin Alkahira, shugabannin Faransa da Masar da Jordan sun buƙaci a gaggauta dawo da tsagaita wuta a zirin Gaza. To kuna sha waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Algeria ta rufe sararin samaniyarta da hana duk jiragen da suka fito ko za su je Mali bayan dawo da jakadanta daga birnin Bamako da Nijar da kuma jinkirta aiki jakadanta Burkina Faso. Wannan na da alaƙa da matakin da ƙasashen uku suka ɗauka na janye jakadunsu daga Algeria. A makon da ya gabata, sojojin Algeria suka kaɗo wani jirgi mara matuki na Mali bisa hujjar karya ka'idar sararin samaniyar su.
Mali regularly accuses Algeria of giving
Wakilin BBC kenan yake cewa Mali na yawan zargi Algeria da baiwa mayaƙan Abzinawa makami da mafaka iyakar da ta haɗa ƙasashen biyu. Algeria dai ta musanta wannan zargi. A yau a Rwanda aka cika shekara 31 da faruwar kisan dangi na 'yan ƙabilar Tutsi 800,000.
Ɗaurin aure ina ji kawai za.
A ranar 7 ga watan Afrilun 1994 aka samu ko aka soma aikata kisan bayan kashe shugabannin Rwanda da Burundi lokacin da aka harbo jirgin da suke ciki. Masu tsauran ra'ayi daga kabilar Hutu sun zargi Tutsi da harbo jirgin, yanayin da ya kai ga suka soma kashe-kashen ramako. Shugaba Paul Kagame, wanda shine kwamandan Tutsi a lokacin yaƙin basasar, shi ya jagoranci taron juyayin da aka yi a wannan lokaci a birnin Kigali. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Ta gaida Umaima Sani Abdulmumin da labaran duniyar.
To madalla, yanzu kuma sai rahotanni inda za mu faro daga zirin Gaza. Ƙungiyar agaji ta Red Crescent a Palestine ta ƙara kira a gudanar da bincike na ƙasashen waje kan kisan da Isra'ila ta yi wa jami'an agajin gaggawa 15, ciki har da ma'aikatanta takwas, a kudancin Gaza makonni 2 da suka gabata. Wasu hare-hare ta sama kuma da sojin Isra'ila suka kai yankunan na Falasɗinawa kwana guda da ya wuce sun hallaka mutum 57, kamar yadda ma'aikatar lafiya ta Hamas wadda Hamas ke tafiyar da ita ta bayyana. Ga rahoton Raliya Zubairu.
A wani taron manema labarai, shugaban ƙungiyar agaji ta Red Crescent, Dr. Yunis Al-Khatib, ya nuna wani hoton bidiyon da aka samu a wayar ɗaya daga cikin ma'aikatan jiyan da aka kashe, wanda aka tsinto gawarsa a cikin wani rami mara zurfi. Yana cikin ayarin motocin da suka tashi domin neman abokan aikinsu a lokacin da sojojin Isra'ila suka buɗe musu wuta. Wani ɓangare na hoton bidiyon da aka fitar ya yi hannun riga da bayanan farko na sojojin Isra'ila. Hoton bidiyon ya nuna cewa motocin ma'aikatan agajin sun yi amfani da fitilun mota tare da haskaka fitilun, yayin da rundunar sojin Isra'ila ke cewa sojojinta sun buɗe wuta ne kan wasu ayarin motocin da ke tuƙi ba tare da sun kunna fitilinsu ba. Wani jami'in Isra'ila ya ce an yi kuskure a wannan ɓangaren, amma ya nana ta cewa shida daga cikin waɗanda aka kashe ma'aikatan ƙungiyar Hamas ne, sai dai ya bayyana haka ne ba tare da ya bayar da wata shaida ba. A wani labarin kuma, an soma yajin aiki a sassan gabar yammacin kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye domin nuna rashin amincewa da hare-haren da Isra'ila ke ci gaba da kai wa zirin Gaza. Ƙungiyar Hamas dai ta kira ƙasashen duniya da su ɗauki mataki domin kawo ƙarshen yaƙin Gaza. Makarantu da bankuna da shaguna duk sun kasance a rufe a Ramallah da Jericho da Jenin da kuma Nablus, haka kuma ba kowa a kan tituna. Dr. Mustapha Barghouti, wanda jigo ne a harkar siyasar Palestinu, ya yi bayani akan dalilin da ya sa aka kira yajin aikin.
Palestinian people are united that we will never accept to separate Gaza from the West Bank.
Ya ce Falasɗinawa sun haɗa kai a matsayin tsintsiya maɗaurin ki ɗaya akan cewa ba za su taɓa amincewa da raba zirin Gaza daga yammacin kogin Jordan ba, kuma dukkaninmu muna tare da 'yan uwanmu da ke Gaza wajen yin Allah wadai da kisan kiyashin da Isra'ila ke musu. Lokaci yayi da za a kawo ƙarshen wannan yaƙin tare da kawo ƙarshen ƙawan yadda aka yi wa Gazan. Ƙungiyar Hamas dai ta kira ƙasashen duniya da su ɗauki mataki domin kawo ƙarshen yaƙin Gaza.
A gaida Raliya Zubairu da wannan rahoto da ta haɗa mana. To bar mu nufi Najeriya, inda ƙungiyar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Serap ta yi kira ga shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kaucewa karɓar bashin dala biliyan 1 da miliyan 800 wanda Babban Bankin Duniya ya amince zai baiwa ƙasar. Ƙungiyar ta ce dama can dai Najeriya na fama da bashi, don haka bai kamata a sake ciyo wani ba domin ɗaura a ƙasar nauyin da zai zame mata ƙarfan ƙafa. Ga rahoton Imam Saleh.
A wata sanarwa da ƙungiyar ta Serap ta fitar, ta ce zai fi kyautuwa shugaban ya mai da hankali wajen gurfanar da waɗanda aka tabbatar suna da hannu a wakaci-waka tashi da dukiyar 'yan Najeriya, maimakon sake jajibo wani bashi ƙari akan wanda ake bin ƙasar. Ta ce kwato kuɗin da take zargin an karkatar da yawansu ya kai naira biliyan 233 zai taimaka wajen ganin an yi amfani da su wajen yin dukkan abin da ake buƙata. A makon da ya gabata ne Bankin Duniyar ya amince da bawa Najeriya bashin don inganta ilimi da samar da abinci mai gina jiki da sauran ɓangarorin da ƙasar ke fama da na ƙasa ta fuskar su. To sai dai a wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mataimakin daraktan ƙungiyar ta Serap, Kolawole Oluwadare, ƙungiyar ta ce lamunin Bankin Duniyar bai zama dole ba, balantana a ce zai yi wani muhimmin amfani ga jama'a, kuma hasali ma mai jiya ta yi ballantana yau. Wato dai ƙungiyar tana nuni akan basussukan da aka ciyo a baya waɗanda wasu ke ganin cewa ba a gani a ƙasa ba. Yanzu haka dai nauyin bashin da ke kan Najeriya ya sa tana biyan fiye da kaso 70 na kuɗaɗen shigarta. Wannan ne ya sa ƙasashe irin su Najeriya ke son a yafe musu bashi, a cewar wasu masana. Masanan dai na alakanta wahalhalun da 'yan Najeriya ke ciki da cire tallafin man fetur da na wutar lantarki, waɗanda ake ganin gwamnatin ta yi hakan ne domin tattara kuɗaɗe don biyan basussukan da ake binta. Wasu alƙalma da hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS ta fitar, waɗanda talakanto daga hukumar da ke kula da basuka ta Najeriya, sun nuna cewa ya zuwa bara, Najeriya na da basuka a kanta na naira triliyan 121. Ƙididdigar ta nuna cewa daga cikin naira triliyan 121, naira triliyan 56 basuka ne da Najeriya ta ciyo daga waje, inda kuma gwamnatin tarayyar ƙasar ita kaɗai ta ciyo bashin naira triliyan 48 da motsi, fiye da kasafin kuɗin ƙasar na shekara 2.
Imam Saleh, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Ta yau ne aka gudanar da bukukuwan ranar jami'an 'yan sanda ta ƙasar a Najeriya, kuma shine karan farko a cikin tarihin hukumar tun lokacin da aka kafa ta a shekarar 820. Wannan dai rana ta bayar da dama ga ma'aikatan 'yan sanda a Najeriya da su yi tsokaci kan irin matsalolin da suke fuskanta wajen gudanar da ayyukansu a cikin al'umma. Abdu Halilu ya halarci dandalin Eagle Square inda aka gudanar da waɗannan bukukuwa, ga kuma rahotonsa.
Jami'an 'yan sandan Najeriya maza da mata sun gudanar da bukukuwan wannan rana a karon farko a tarihin kafa hukumar bayan shekaru 205. Wannan ta kasance wata babbar dama ga ma'aikatan 'yan sanda na sanar da kokensu. MD Abubakar, tsohon shugaban 'yan sandan Najeriya, ya yi kira da a ƙarawa 'yan sanda albashi da kuma samar musu da muhalli.
Rana ce ta nuna cewa 'yan sanda su ma mutane ne, kuma sun kawo zaman lafiya, kuma suna ta ƙoƙari duk abubuwan da ake yi. Kowa ya san a ƙasar nan in ba 'yan sanda ba Najeriya. Kowace ƙasa a duniya in ba 'yan sanda babu ƙasa. Saboda haka muna so mu godiya ga shi shugaban ƙasa da abin da ya yi, kuma amma a ƙara duba albashin 'yan sanda, aikin 'yan sanda, a ba su kayan aiki, a ba su inda za su zauna.
Daga nashi ɓangare, Garba Baba Umar, a matsayin shi na shugaban ƙungiyar manyan 'yan sanda da suka yi ritaya na Najeriya, kuma tsohon shugaban hukumar 'yan sanda ta ƙasa da ƙasa wato 'yan taifo a Najeriya, ya jinjina wa ƙoƙarin da jami'an tsaron 'yan sandan na Najeriya ke yi ciki da wajen ƙasar.
Karfafa musu gwiwa ne domin su ƙara ba da nasu taimako domin a samu security a Najeriya, ba ma Najeriya ba ƙasa kadai a Afirka, ba ma Afirka ba, duka duniyan nan. In ka lura ai duka ayyukan da ake a ƙasashen waje mu ne muke yi, yaran mu ake turawa, kuma za ga cewa 'yan Najeriya, Nigerian police su ne suke zamanto waɗanda suka fi kowa ƙwazo a wajen irin aikin United Nations da wasu other assignment.
Game da irin matsalolin da mata 'yan sanda ke fuskanta a wajen aikinsu, ga abin da ASP Jummai Musa ga rundunar 'yan sanda jihar Katsina ke cewa.
Gaskiya wannan rana ita ce rana ta farko da aka fara irin wannan a Nigerian Police. Muna murna da farin ciki da ganin wannan rana, kuma Ubangiji Allah ya sa kamar yadda muka fara wannan aiki lafiya, Allah ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya. Muna yi ma al'ummar Najeriya baki ɗaya alƙawalin cewa wannan ƙasa da izinin Ubangiji za mu yi iyakan ƙoƙarinmu. Ubangiji Allah ya taimake mu.
Kamar zuwa yanzu ku 'yan sanda mata, wani irin matsaloli ke fuskanta wajen aiki?
Gaskiya matsaloli dai wanda muke fuskanta wurin aiki game da tsaro, to irin matsalolin da muke fuskanta shine irin mata wa'inda irin suna haɗa kai da terrorist, su ne wa'inda matsalolin da muke fuskanta a cikin aikin nan. Amma muna iyakan ƙoƙarinmu, ga Allah ya taimake mu mu ga ƙarshen shi.
Jamila Usman Dalatu, jami'ar ɓangaren kula da jin daɗin rayuwar 'yan sanda a barikin 'yan sanda da ke unguwar Daidaita Abuja, na cewa.
Gaskiya na ji daɗi sosai, na ji daɗi sosai. Mazaje mu su nuna wa duniya ƙoƙarin da suke yi don a san da ƙoƙarin da suke. Gaskiya wannan rana ne na farin ciki a gare mu, mu matayinsu sosai.
Wannan na nuna cewa kamar mazajen ku ba su da matsaloli wajen aiki haka?
Eh to, ai ka san ba aikin da ba matsaloli, amma dai ina fata da wannan abun da suka nuna za a gane inda matsalolinsu suke sai a taimaka musu.
Wani abu da 'yan sanda ke son gani domin taimaka musu a cikin ayyukan nasu su gudana babu wata tangarɗa daga ɓangaren al'umma shine sanar da su duk wani abu da ya shige ma jama'a duhu a cikin lokaci tun ƙura bata turnuƙe ba domin samun ma jama'a mafita da wurwuri. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To a Abujar Najeriya da kuma Tillaberi a jamhuriyar Nijar da yankin Banana na ƙasar Chad kuwa agogo ya kawo mu ƙarfe 9 ne saura minti 16. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. Ci gaba cikin shirin muna ɗauke da labarin wasanni. A jamhuriyar Nijar, ƙasar ce ta tsaye da harshen Hausa a matsayin harshen ƙasa, yayin da sauran harsuna ta ayyana su a matsayin na magana. An kuma bayyana Turancin Ingilishi da harshen Faransanci a matsayin harsunan aiki. Sai dai kuma yayin da wasu ke ganin dacewar wannan matakin, wasu kuwa cewa suke yi a tsaya a yi nazari da kyau. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
A jamhuriyar Nijar kin akalla mutane miliyan 18 ne shafin Ethnologue ya kiyasta cewa suna jin Hausa.
Ƙasa ta biyu wajen yawan mutane masu magana da Hausa baya ga Najeriya. Matsayin da ya ba wannan harshe damar zama na ƙasa ko national a ƙasar ta Nijar, kamar yadda kundin tsarin sake gina ƙasa ya yi tanadi, yayin da aka zaino sauran a jerin harsunan da ake magana da su. Matsayin da Isufu Ali, tsohon sakataren ƙungiyar ma'aikatan diflomasiya na ma'aikatan ofishin ministan harkokin waje, ya tabbatar yana cewa.
Na san an duba wasu matakai yadda ake magana da wannan harshe a ƙasarmu gaba ɗaya. Yau dai kowa ya san da Hausa a Nijar babu inda ba a magana da Hausa. Babu wani gari komin nisan shi ba a magana Hausa. Hausa miliyoyin jama'a suna aiki da shi da ƙasa makwabta kamar Najeriya, a ƙasashen makwabta, a duniya. To mutane suna nan suna cece kuce, suna nuna kaman ba a tambaye su ba, ai wannan zai sa wasu magani suke kamar wai an roshe sauran harsuna ne an bar Hausa kaɗai. A ba haka ba ne, harsuna saura duk suna da matsayinsu, za a riƙa amfani da su.
Na 25 a jerin harsuna a duniya, harshen Hausa na matsayi na uku a Afirka. Shafin Ethnologue ya